أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى محمد، والحمد لله رب العالمين. A baya mun yi batu akan falaloli na nafila da kuma yadda suke kusantar da wato mutum zuwa ga Allah ta'ala, da kuma yadda wato ainihin suke maye gurbin farilloli. A yau kuma za mu yi batu a kan su waɗannan nau'o'in nafilan kamar yadda muka faɗa muku. Da farko, nau'in da za mu fara ɗauka a cikin nau'o'in nafila, za mu ce shine wato ainihin me sallar dare. Sallar dare tana daga cikin nau'o'in nafila na yaumiya, wato nafilan da ake yin sa a kullum kullum, tana daga cikin shine wato shi mai sallar dare. Wato da akwai sallar dare wacce take sallah wato raka'a ce ta wato raka'a 11 ce da ake yin ta, da kuma sallar asuba, da kuma wato bayan sallar asuba ana yin abin da ake cewa raka'atanil fajr, wato rak'o'i guda biyu na alfajr da ake yin ta bayan sallar asuba. Da kuma wato an shi mai bayan sallar azhar ana yin raka'a takwas, kuma afwan, kafin sallar azhar ana yin raka'a takwas. Sannan kuma kafin sallar la'asar ma ana yin raka'a takwas, dukkan su wannan. Da kuma kafin sallar magariba su kuma akwai raka'a huɗu. Kuma kafin, afwan, bayan sallar magariba kai, bayan sallar magariba akwai raka'a huɗu. Da kuma bayan sallar isha ana yin raka'a biyu a zaune, wacce wannan sallar ita ake ce mata mai alwitaira, wato raka'a biyu ta amma kuma a matsayin raka'a ɗaya. Zai waɗannan sallolin na yaumiya da muka kawo suna daga cikin wato anshin alamomi na mumini, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Daga cikin alamomi na mumini shine akwai mai yin wannan sallolin, wato mutum wato shine wannan sallolin a kullum. Zai ta yaya ake yin su, kaifiyan su? Da farko za mu ɗauki wato anshin mai sallan dare da ake ce mata mai wato anshin mai nawafil, wato anshin wato kamar in ce mai sallar dare da kowa ya sani, da ake tashi ake yi, wacce take da muhimmanci, a gane ko, wacce wato anshin mai take da muhimmanci, wanda babu wanda yake yin su sai muminai. Da wato shi yasa Allah ta'ala wato anshin yake cewa mai wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Wato saboda muhimmancin ta, Allah ta'ala wato yana cewa mutum wato rai bata san irin abin da ake ɓoye mata na daga me, wato na daga sanyin idanuwa ba, saboda sakamakon abin da suke aikata, wato na daga sallar dare. Saboda ta farko wato an da farko Allah ta'ala ya kawo wato an shin waɗanda suke wato suke janye jikinsu da daddare su taho gurin me, gurin yin sallah. Saboda haka sallar dare wato tana da muhimmanci kuma tana ƙara wa mutum kusanci zuwa ga Allah ta'ala. Wato yanda ake yin ta shine da farko mutum zai yi, wato idan har mutum ya tashi yin sallah din, a raka'a ta wato ta biyun farko ana karanta qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu kuma qul huwallahu ahad. Da cewa wato an shi wannan shi ma duka mustahabbi ne mutum ya yi ta. Sai kuma sauran rako'in kuma wato mutum zai karanta abin da wato ya ga dama, kamar wato fatiha da wata raka'a din. Kamar ita sallar dare tana da wato an shi mai raka'a takwas, raka'a 11 ne. Raka'a takwas ana yin ta dukkanin raka'a biyu mutum zai yi sallama, duka raka'a biyu mutum zai sallama. Sai kuma shafa'i da wutiri, shine wato shine na uku. Shafa'i da wutiri su kuma su ne wato an shi mai raka'a biyu ne shafa'i. A raka'an farko mutum zai karanta Fatiha da qul a'udhu birabbin nas, Fatiha da qul a'udhu birabbin nas. Ta biyu kuma shine mutum wato an shi mai zai karanta Fatiha da qul a'udhu birabbil falaq a cikin mai shafa'i. Bayan mutum wato an shi mai ya shafa'i, sai kuma ya zo shi kan wutiri. A wutiri kuma mutum zai karanta wato wutiri ita kuma raka'a ɗaya ce. Bayan mutum ya yi sallama daga shafa'i, sai kuma ya zo shi kan wutiri, raka'a ɗaya ce zai yi ta, zai tashi yi ya karanta Fatiha da qul huwallahu kafa uku da kuma falaki da nasi a ciki, da kuma falaki da nasi. A lokacin da mutum wato an shi mai yayi wannan yayi, zai zamto cewar me, wato an shin bayan ya kammala, wato bayan ya yi a lokacin nan zai alƙunuti. Ana so mutum ya nemi gafara ga mumine kamar guda 40, sannan kuma ya yi me, sannan kuma ya yi wato addu'a. Zai cewa wato shi mai kaifiyar ta akwai shi a cikin mafatar da mutum sai ya duba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim dai mai wannan shine kamar haske da za mu haska a gangan ita. Nan gaba kuma za mu kawo sauran nafilfili na daga nafilar wato an shi mai alfijir da azhar da lasar da magriba da isha, wato an shin da kuma wasu daga cikin sallolin da ya zo shi a cikin sunna. Wa sallallahu ala Abdul Qasim Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad.